Nasara. Shi ma Allah ya karɓe shi a cikin wannan shekara, wanda shekarar da ta gabata dukkansu da su aka yi wannan maulidi. Akwai kuma shakundun wanda duk faɗi tashin da ake yi da irin gudunmuwar da ake badawa, da na ga ɗalibansa sun shigo yanzu kamar da kusa, shine mai martaba Sarkin Kara, Malam Mubarak Alƙadiri. Allah subhanahu ta'ala ya musu rahama, Allah ya sa annabi ya san da zuwansu, da ƴan uwa waɗanda muka rasa a cikin wannan unguwa mai albarka da faɗin jiha baki ɗaya. Allah ya sa suna tare da masoyinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan gaba ina mai farin cikin kiran babban limamin don ya zo ya buɗe mana taro da addu'a don mu ci gaba da gabatar da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan lokaci da Allah ya kawo, Allah ya kawo wannan lokaci da ya karɓi wannan maulidi da ke wata shekara. Allah ya kawo, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan ita kuma shekara da ɗan uwa da manyan malamanmu a cikin wannan lokaci wannan albarkar Ubangiji. Wanda suka gabata Allah ya yi su gafarta musu, kamar su Malam Buhari da dai sauran ɗan uwa da ba Allah ya sani duk wanda ke inda yake Ubangiji. Allah ka riƙe wanda suka gabata, Allah ka gafarta musu. Allah ka kyauta kwanciyar su, ka sa nuna kudurar mu karanta musu ayatul kursi ƙafa guda guda, Allah ya kwantar da nuna gare su a barkar wannan Qur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي ولا يؤوده حفظهما العظيم. اللهم إنا نسألك والآفات الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا بالقدر. اللهم kawo mai ko da gare ka waɗannan mutane da muka rasa a Ubangiji Allah ka yi musu rahama. Wanda ba duk da su akwai wannan hidima to Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya sa mu su da jannatul firdaus. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Kai, ku yi sauri mana, kai, ku yi sauri mana.
Za mu yi communicate in an dawo.
Eh?
Za mu yi communicate.
Eh. Ke, ke.
جميعة ربي بمنعة شفيعي بمنطق بديعي أبكي بها مؤملي.
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإسراء
أهلا بشهر مولدي، شهر الأولى وسددي، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول.
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإسراء.
Ku buɗe da kyau, yawa.
Kuma upside down take ma. Upside down take. A ga sunan makarantar shi.
Yawa. Yanzu ma dai gyara.
Ku haɗe, ku koma baya, ku ja ta da kyau.
Ku buɗe da kyau, kai, ku buɗe da kyau, ku buɗe. Kai, ka ja, buɗa mana kai. Yayi. Ku yo, ku wuce, ku wuce. Ku yo gaba.
Custom.
Easy, kariyan ya shehi sai yanzu. Easy, kana ka shiga cikin record ɗina, kana ka shiga ciki. Hey, ki shirya abin nan da Allah, ki shirya face mask nan da Allah. Da Allah ki shirya abin nan. Oga, an faɗa.
Saki jikina wannan daure. Ba ci ko a daina nake ko a cika ko a daina nake ko a daina tura, a daina tura da ba hankali. Ba hankali, a ba hankali.
Ubangiji sai ya yi
Ba hankali, a tafi, ba hankali.
Kai, kuma za yi. Da ina zaka? Da ina zaka? Ina kallon ki, ina kallon ta, ina kallon ta, tana wani ɓoye wannan ta. A can wata waje ba. Kai wata waje na. Eh? Wuce ciki. Shiga ciki ka shiga ciki.
لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا أيها الحاضرين المستمعين.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله.
A rage surutu.
خالقنا، رازقنا، مالكنا، مقدر الأقدار da yake zaɓen mu a wannan makaranta mai tarihi mai albarka a bisa munasaba ta nuna farin ciki da mauludin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sake samun wani tagomashi daga daidai ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dace daidai da ranar haihuwar tasa. Wannan rana rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi duniya da wani irin alherin da bai taɓa nufin duniya da shi ba, kuma ya samo wa duniya wani alherin da bai taɓa fata irin wannan ba, kuma ya sake ba shi kamar ba. Wannan rana ita ce ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau lissafi ya nuna shekara 1498, makamancin irin wannan ranar da muke maimaita ta, muna farin ciki da ita. Allah, mun gode maka da ka haɗa mu a wannan matsayi a wannan rana saboda mu nuna godiyar mu gare ka dangane da baiwar da kai mana. Ka ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin shugabanmu, shugaban wannan al'umma, kuma ka yadda muka ɗabbaka umarninsa inda ka ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Abin koyi, shugaba, jagora wanda ya cancanta a bi shi, a koyi da shi, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shi ne Abdul Allah, shi ne farkon wanda Allah ya fara bauta Ubangiji, wanda ya mutu ana abu rabba da kullu kullu fi ma wa kullu shay. Wannan bawan Allah shi ne farkon wanda ya bauta wa Allah a wannan al'umma bayan kafin sannan shi ya fara bauta Allah, saboda shi Allah ya fara halitta. Haskensa Allah ya fara halitta, shi ya fara bauta wa Allah. Sannan kuma a wannan al'ummar shi ya jagoranci bauta wa Allah, domin shi ya zo wa al'umma da addinin Allah. Wannan bawan Allah shi ne wanda muka taru domin mu ƙara nuna farin cikin da sabuwarsa. Wannan bawan Allah shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wani irin yabo da kirari wanda ta halitta bai ba wanda ya masa irin wannan yabo da kirari. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa a yabar da ya kore, ya kore kowane irin yabo, yake kore kowane irin yabo, inda ya ce masa: wa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullah. Wannan manzon Allah ya fassara ta yake cewa: bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Allah ya koyar dan na cika halayen girma, duk wani abu na kirki, duk wata ɗabi'a, duk wani aiki, duk wata mu'amala ta alheri mai kyau da ingantacciya, to manzon Allah, Allah ya yabe shi da cewa ya iya ta, kuma daga wajen sa koya. Tatbiqin wannan shi ne cewar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin cutar da maulidin kansa da kansa. Kaga da bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ta ɗan al'ummarsa su ma su yi ranar haihuwarsa. Ta iya kan wannan ranar rufin abincinsa. An tambaye shi me yasa yake yin azumi, yake cewa saboda a ranar ne Allah ya da aka haife shi. Shi ya fara dole bi kansa da kansa saboda ya girma ranar da ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowace ibada ta ɗan adam ce, amma ibadar azumi Allah ya ce ta su ce, shi kaɗai ya san irin sakamakon da zai yi azumi. Sahabbai suka faɗi Su bikin maulidin manzon Allah ba irin salon wanda muke ba a yanzu. Tabi'ai suna yin maulidin manzon Allah ba irin salon wanda muke a yanzu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama da aikin Allah, ya sharrafa shi, ya sanya shi abin koyi, sai ya ba shi wasu abubuwa wanda nasa ne, amma sai ya ara a wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ire-iren su saboda ya nuna wa halitta tsananin matuƙar girman su da wasu. Ya ara musu sunaye nasa, ya ambaci manzon Allah da irin wannan sunaye saboda matuƙar soyayya da yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ɗaukaka matsayin manzon Allah wa rafa'ana laka zikrak. Wanda ɗaukar matsayin ita ta jawo Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wani dare a cikin wasu ranar Arabu a watan Rajab bayan shekara 11 da duk manzon Allah, Allah ya ware wannan daren domin ya nuna wa annabawa abokan aikin su da mursalai da suka riga su zuwa suke aiki irin sanin da'awar da ya yi. Dama a alimin arwahi ba a ba su matsayi na annabci ba sai da suke alƙawarin za su yi biyayya ga annabi Muhammad. Sai da suke alƙawarin cewar sun tafi annabi Muhammad shugaban su ne, za su su aiki na kiran mutane su ga addinin Allah, su kada ce Allah a ƙarƙashin irin salon da'awar da manzon Allah ya zo da ita. Kuma da a ce lokacin suna cikin wannan aiki na kiran al'umma su bautar Allah suka tashi da ma'aikin Allah annabi Muhammad zai zo, da kowane su zai sauka da wannan matsayin ya koma gefe ya dawo bayan ma'aikin Allah ce shi ne shugaba na abin da nake yi za ba tare da gefe. Wannan babu Allah. Allah irin wannan tasirin da ya sa sai ya turo mala'ika Jibril, shugaban mala'iku duka, wanda shi ma ya sami ya wannan shugabancin ne. Kasancewarsa a cikin mala'iku, shi Allah ya fara halitta, kuma shi Allah ya fara gaya masa umarnin da ya manzon Allah salati. A duk mala'iku shi aka fara halitta, kuma shi ya fara gaisuwa da yin salati ga Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce ya bai shi shugaban mala'iku. Wannan mataki da ya samu, sai Allah ya ce ya zo ya ce ya zo shi ya kawo ma'aikin Allah wahayin suratul Alaq. To ya zo ya gaya musu kuma ga goron gayyata yau Allah yana gayyata su sai ke fatan Allah su ga ya ci Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa malaika Jibril da Mika'il da Israfil suka zo a matsayin zakake ga Annabi Muhammad. Malaika Jibril shi ne sarki babba a kusa da shi. Ya zo musu da abin hawa, suka kama hanya suka tafi Baitul Maqdis. A nan wurin Allah ya tara masa annabawa, ya ce masa was'al man arsalna qablaka min rusulika aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ga annabawa nan da mursalai su. Sun kafirai na Makka a jiya da shekaran jiya da kuma ɗazu da ka baro su a Makka suna ce maka lasta mursalan, kai ba mursali ba ne. Ni kuma na gaya maka, na gaya musu yasin wal Qur'an hakim innaka la minal mursalin. Na tabbatar maka da cewa kana da cikin mursalai kuma kai ne shugaban su. Amma tun da wayancan ba su yi ba, ba su gaskata ka ba, ba su girmama ka ba, ga annabawa da su da su. Irin sanar da awon da kuke cewa a kaɗai taki abin kan akwai wanda daga cikin su wanda yi da'awa saɓanin ɗin wanda kake yi. Dukkaninsu suka amsa masu cewa ba su taɓa cewa a bauta wani Allah ba ko wace Allah na abokin tarayya. Sannan bayan da suka ba da wannan shaida, Allah ya ce manzon Allah ya shiga gaba ya gaida Allah, shi ne ya musu jagorancin sallah. Suka yi raka'a biyu da baki ɗayan suka bi shi a baya a matsayin mamunsu, shi ne shugabansu. Wannan tasdiki ne na jaddada da bayan su gare shi a cikin alimin ruhiyya. Dama can alimin arwahi rayukan sun yi biyayya, sun yi muwafaqa, sun yi biyayya Sun yi mubaya'a ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan cewar shi ne shugaban su da zai riske su a duniya suna da'awa. Bayan sun zo sun gama aikin su, shi kuma ya zo, Allah ya dawo da rayukan su jikunan su, suka tattara wannan mubaya'a a wannan daren da Allah ya ce ya girmama su. A wannan daren da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da sura su wanda ta Alƙur'ani babu surar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara tasbihi, ya dace da tasbihi kansa da kansa sai a wannan sura. Ko ba wata sura da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kira tasbihi, ya fara kira tasbihi sai a wannan sura. Wannan surar saboda me Allah haka? Saboda ya nuna wa halitta cewa girman wannan bawa nasa, girman ko abin da ya musu. Akwai surori da suka fara tasbihi, amma za ka tarar cewa salon surar yusabbihu, ana tasbihi, ana masa sabbahu, ko an masa sabbihu da riƙe masa sabbihu rabbika al'ala, sabbaha lillahi ma fi samawati, sabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi. Ire-iren wannan, amma tasa ta girmama aikin Allah sai aka ce mata subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wannan daren Allah ya nuna wa annabawa matsayin manzon Allah, suka zo suka yi mubaya'a gare suka tattala godiyarsu ga Allah da ya kai nuna musu zatinsa bayan ba sa nan sun gama rayuwarsu. Ya kasance shi a lokacin da yake cikin yanayin rayuwa irin ta duniya wadda su sun yi mata su. Allah subhanahu wa ta'ala daga nan ya umarni zagin da mala'ika Jibrilu ya yi wa aikin Allah fara fitowa fili kowa ya gan shi. Aka kawo masa Alƙur'ani, suka fara tafiya suka kai sama ta ɗaya. Mala'ika Jibrilu idan ya yi ƙofar sama, sai ya nemi izini a matsayin sa na zagin manzon Allah ya sanar cewa yana so a buɗe masa ƙofa, a ce masa da wa kuke tare da shi, ya ce da ma'aikin Allah. Annabi Muhammad, a gaya masa shi an ba ka umarnin ka yau shi ne ya ce an aika ya zo. Sai ta muna masa lale marhaban da zuwa. Sannan a buɗe wa zai shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala'ika Jibril ya tafi da izinin mala'ika yana tsaye kawai yana jiransa saboda aiki yake masa. Bayan an je a jera masa mala'iku su sau sau su gaishe shi, a nuna masa annabi ko annabawa da suke nan wurin su ma su gaishe shi, ƙara nuna goyon bayan su da baya su gare shi. Har aka kai matakin da shi kansa mala'ikan ya ce wa Isa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Shi ma daga nan mala'ika na musamman da aikin sa na kiyaye manzon Allah zai yi, shi kuma zo ya ɗauki wani, ya ɗauki wannan, ya fara wannan aiki sai da ya kai shi inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce masa wa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al-fu'adu ma yara. Ma da Allah sai da ya kai da shi da Allah. Kana qaba qausaini aw adna, kusaci kan kusaci, yarda kan yarda, soyayya kan soyayya. Irin abin da ake manzon Allah ba a taɓa yi wani ba, bai taɓa zuwa kusa da nan ba, kuma ba wanda ya zo wannan wurin kan da yi ma'aikin Allah. Kuma aka yi masa abin da ba a yi kowa ba ko za a sake irinsa ba. Suka gana da Allah, sirri tsakanin bawa da Allah mahalicci. Bayan wannan kuma za a ƙara tabbatar mana da wannan matsayi na ma'aikin Allah. A tabbatar da cewa manzon Allah ya gana da Allah, ya gaisa da Allah, ya yi magana da shi, ya ga Allah ya yi magana da shi. Ya gana da Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa aikin Allah saƙo na musamman, shi kuma ya zo ya kawo al'ummarsa. Saboda su ma su samu tabaraki, su samu alheri Da manzon Allah ya samu na ƙololuwa, su ma su samu irinsa. A ba su damar yadda ma'aikin Allah ya je fadar Allah saboda isarsa da kokartarsa, ya je ya gana da Allah. Ya ga Allah, ya gana da shi, ya gaishe shi, Allah ya karɓi gaisuwarsa. Su ma ɗan al'ummar ga saƙo na Allah, su ma su dinga yin irin wanda aikin na da Allah. Domin samu tawarukinsa, su kaɗai ne wanda Allah ba su dama su dinga kai da Allah sau biyar a rana. Su ne ɗan wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Kaga Annabi Dawud sallah azhar aka ba shi, shi idan rana ta da wani to sai ya sarka abi shi da irin su. Annabi Sulaiman raka'a biyu aka ba shi, sai sannan ta wancan sallar asar, sai rana ta fara yin sanyi, sannan shi ke yin sallar tasa. Ba shi ne ba yake cewa rutuwa alai fa da mushaf su galana sanda wannan shafi na cikin zanen shafi ya fi aka nuna masa dawakai indarmu masu ita huɗu wanda ya tana su saboda abin da zuwa jihar da addinin Allah. Ana nuna masa an ƙasar da ana wuce da su ta gaban sa wajen sa na sarkin musulmi da sarkin duniya annabin Allah. Har lokacin sallar ta su wuce, ya ga lokacin sallar ya yi, magariba ta kusa, ya ce da ruwa al'adamu da su faɗa kuma masa su da rana, ya dinga sa da wuyan da ƙafafuwan duka ya sa da su. Saboda kallon su da ya jawo bai sallar da aka ce in yayi ta farilla ba a lokacin. Annabi Yunus sallar magariba aka ba shi. Saboda haka bayan ya faɗa shi cikin kogi, a cikin kogi ya yi kifi da ɗaya ɗaya shi. Allah ya ce falaula an ya kawo musulmi da bisa wani ya yi su. Annabi Adam an ba sallah asubahi ita yake yi to ko kuwa saboda manzon Allah shugaban da ya je ya ga da Allah, ya ga Allah. Shi sai manzon Allah ya bashi sallah ya kawo mana ita don mu samu da dinga gana da Allah. Manzon Allah yake cewa al-musalli la jurabu. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Sai da manzon Allah ya gana da Allah a daren Isra'i da Mi'raji kuma darajarsa. To ni da kai da ke da sauran yan wannan al'umma, Allah ya fifita mu, ya sharrafa mu, ya yi aka dinga gaida da shi sau biyar a rana. Manzon Allah shi ki sani ne ake sallah yake cewa al-insan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sallar da aka dinga yi ka dinga yin ta cikin nutsuwa da khushu'i da waƙari, kamar kai kana ganin Allah. Idan kai kai ka ganin Allah, to ka sani ka tabbata ka yarda cewa Allah yana ganin ka saboda ka kai ka banda kai da ni ɗan ragowar a ɗaya ba samu wannan damar ganawa da Allah irin wannan. Mun samu wannan ne saboda Annabi Muhammad, wanda Allah ya ce masa innaka ala khuluqin azim. Yadda Allah ya fifita manzon Allah, ya ce wa rafa'na laka zikra, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi sai da Qur'ani shi ke kiyaye kayansa. Ya yadda ya kiyaye maganarsa an nasa Qur'ani la tufaru min bayni yadayhi wa khalfihi tanzila min hakimin hamid. Babu ƙari, babu rage a cikin rubutun Qur'ani, babu ƙari, babu rage a cikin Qur'ani. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya ramu tozo, babu wani mutum da ya yi magana tun farkon duniya har zuwa ƙarshen ta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda mutane da suka san farkon magana suka shafe su da wani wanda na su suka tsaya suka tashi suka mai da kansu kwamiti lajina na binciken ingancin maganar da aka ce shi ne ya faɗe ta, sai da zama yanayin manzon Allah. Yadda ake kulawa da ayoyi na Alƙur'ani saboda magana Allah ce ake tabbatar da ingancinta, haka Allah ya ce ake kulawa da maganar manzon Allah, kar a ƙara, kar a ƙara, kar a rage ta. A tabbatar da ingancinta yadda ya faɗe ta haka take. Da abin da Allah ke cewa وذل الله سمع وقالت لقاء فأتاها كما سمع. Allah ya ci bawa mutum da ya ci magana ta ya kula da ita ya kiyaye ta ya bayar da ita kamar yadda ya ji ta. To babu maganar wani mutum ko aljanna ko mala'ika ta ke kulawa da ita, ake nassanta littattafai da ita don ta zama hujja.
Ake aiki da ita, ake koyanta ko da nasu Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, kana karanta shi ba ka jin sa'ama, ba ka jin ƙosawa, ba ka jin ka iya to ba ka buƙatar ka maimaita. Yadda Ƙur'ani kana ƙara maimaita shi, kana ƙara samun ilimi a cikinsa, kana ƙara fahimtar sa, kana ƙara gane yadda yake, kana ƙara aiki da shi. To haka wallahi hadisi manzon Allah kana ƙara karanta shi, kana ƙara gane shi, kana ƙara gane girman manzon Allah, kana ƙara gane yadda za ka yi amfani da manzon abin da manzon Allah ya shi ne magana ta wanda magana ce kadai za ka ji ta ka ji ta ka bayyana za ka ji magana Allah ta Qur'ani ba ko samu ba ka ji ta ba, saboda kullum ka ƙara ilimi a kanta. Babu wanda ke magana da da maganar manzon Allah shi ne hadisi. Kuma kaga Allah ya ba Alƙur'ani, ya ba zatin Alƙur'ani, ya ba shi wannan ƙungiyoyi ya kawo, har da kuma ya zo ya ba manzon Allah irin wannan a shi ma irin matsalolin. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi idan ranar da ya tafi ta zo, mala'iku suna saukowa duniya domin su bikin commemorate ranar saukar Qur'ani, ranar da aka fara wahayin Alƙur'ani, ranar da ake bikiya ta maulidin Alƙur'ani, domin da yake kadar aka saukar da Qur'ani. To Allah ya gaya mana a nasin Qur'ani ya saukar da sura guda, suratul Qadr, a shi cewa daga zuwan mala'ikatu ruhu fiha. Saboda ne saboda su zo su nuna farin ciki da maimaituwar ranar saukar Alƙur'ani, ranar maulidin Alƙur'ani, ranar mai tuwo da sai Allah ya sauko da mala'iku su zo su cika duniya saboda murnar wannan ranar zuwan Qur'ani. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba wa ma'aiki irin wannan. Bayan wafatinsa sai ya ta in al'ummarsa suke haɗuwa.